Na'am.
Hajiya Jummai, na ji daɗin wannan magana, wai da gaske ke?
Ai in gaya miki. Ai komai in gaya miki yayi daidai wallahi.
To aikin boka kaɗan daga cikin aikin boka mai gani a hanji kenan.
Kai. Ai ban taɓa jin farin ciki ba in gaya miki. Farin cikin da ya fi wannan. Ai in gaya miki sai dai ranar da aka samu lalle. Shi ne kawai.
Ce fa kike min kina fa budurwa kenan.
A'a, to ai shi ne bari ina budurwa mana, ai shi yasa kuma wannan shi ne.
To bari in gaya miki aikin boka, ai idan ya kwaɗaɗa miki aiki sai ki rasa ma daga ina yanda kika san diro miki da abin ake yi.
Alhamdulillah.
Ba na gaya miki ba ke dai abin da ice ki yi, ki yi shi akan ka'ida, to ki ga aiki sai abin da kika yi da gida da mutanen gari duk sai kin juya suna aljihu.
To yanzu kuma sai ɗaya buƙatar tamu.
Wannan da kika gaya min ko ita ma ana dan mai aiki magana ta ƙare. Ita ma ba dai ai sannu sannu wake an gaya miki ni ta wasa ce, ke me kika ɗauki aminiya ta ki? Ai ni ba ta wasa ba ce, banni kawai, banni inda kika gani. Ai shedanci na. Haba mala.
Ikon Allah.
Banni kawai inda kika gani.
Boka, ran boka i daɗe. Mu alhamdulillah aiki ya gama.
Haka ne, buƙata ta biya.
Boka ka cika aiki, amma muna da wata buƙatar sabuwa da muka zo da ita za ta yi ma bayani.
To, mun ga abin da kuke so. Dakata, dakata, dakata. Amma ku yi mana ƙarin bayani.
Yawwa, bokatun da an riga an raba su da wannan yarinya ko ba haka ba, a ƙara jawo hankalinsa ya ƙara san 'yata sosai. To shi nake so a yi mana.
Wannan aikin akwai wahala. Saboda sai an samo mana kafar bahaguwar kariya.
Kariya boka? Wannan ai aikin maza ne boka, ina mu ina kariya.
Ya rage nau.
Babu yanda za a yi mu samu kuɗi mu baya kattai su samu?
Za a iya ba da kuɗi a samu karata muhallin abin. Za su iya zuwa su samo. Mu ba ma taɓa kuɗi.
Eh, ga su nan an sa. Idan ma ba su isa ba, zan ƙara.
Ba mu da matsala.
Ba mu da matsala.
Idan ba ku ƙaro ba, mace za ta yi bacci ta farka ta ji ƙaho.
Boka ka fa sanni. Haba boka, yau ni saba ka maka aminai na?
An gama.
Wannan aminiya ta ce.
An gama.
To, mun gode.
Aikin banza aikin wofi, ka san me kake yi kuwa? Mu za ka mayar ƙananan mutane? To bari in gaya maka, wallahi baka isa ba.
Ni fa mama gaskiya yarinyar nan gaskiya ni na canza ra'ayi kawai, ni ba na santa kawai, ni gaskiya ba na santa.
Dakata, baka santa baka isa ba. Me yasa tuntuni baka yi magana ba sai da aka tura manya gidansu? Sannan zaka zo ka kawo min wani kabuli da ba'adi? To wallahi baka isa ba, barin gaya maka.
Mama na yi bincike ne, gaskiya yarinyar nan gaskiya ba mu dace da juna ba.
Binciko. Binciko. Tashi ka bani guri. Za ka tashi ko yaya?
Talle.
Na'am baba.
Ki yi haƙuri. Kada ki sa wannan abin a ranki har ya zo ya dame ki. Haƙuri shine maganin zaman duniya. Kuma malam ya ce mana duk faɗin Alƙur'ani babu inda Allah ya ce yana tare da marasa haƙuri. Ko ina ce zaki Allah ce yake yana tare da masu haƙuri. Saboda haka haƙuri shine magani. Kin ji ko?
Allah ya sa.
Malam. Shi fa namiji fa in ya ce fa baya son mace baya so. Ba fa a wani miji fa auren dole fa malam.
Kin ga dakata da Allah. Ba cewa ne ki mun hayaniya ba. Ba na son katsalan da ban saki a cikin maganar nan ba da ke nake yi ba.
To.
Yawwa.
Allah ya ba
Ban saka ki a ciki ba, ba da ke nake magana ba.
Allah ya ba ku haƙuri.
In talle.
Na'am.
Abinda zaki ki ringa addu'a Allah ya zaba mana abin da ya faɗa kairi. Kuma ni ma zan taya ki na ringa addu'a Allah ya zaba mana abin da ya faɗa kairi. Domin malam ya gaya mana ice wani lokacin kuna son abu amma ba shine alheri ba. Wani lokacin kuma ku ce kuna kin abu amma shine alheri. Saboda haka wannan shine a yi ta addu'a Allah ya zaba mana abin da ya faɗa kairi. Kuma in Allah ya so ya yarda zan yi tattaki in je takanas ta Kano in samu shi malam Tukur. In tuntuɓe shi in ji shin ya san akwai wani abu da yake faruwa ko kuwa.
To.
Allah ya miki albarka.
Allah ya miki albarka.
Amin baba, na
Tashi ki je ki ci gaba da karatunki. Allah ya miki albarka.
Zai gini dukan sauro da kota.
Ya aka ta faru, Talatu?
Wallahi ni ma ban sani ba.
To shi wannan yaron haka yake so ima da mu? Wai ya aka haka ta faru?
Wallahi ni ma ban sani ba. Ni ma abin ya daure min kai sosai.
Shi wannan yaro me yake so ima da mu ne?
Wannan yaron yana da matsala sosai. Ɗazun nan na mishi faɗa akan wannan abu. Amma ko kaɗan.
Yanzu yana ina?
Tun da na yi mishi faɗa ya fita daga gidan nan bai dawo ba.
To kyalen da shi. Kyalen da shi. Bai isa ba. Kyalen za ki je inda za mu yi da shi.
Shikenan.
Yana dawo.
Dawo lafiya.
To kai ya muna magana kuma ba mu gama ba za ka tashi ka miƙe?
Saboda magana taka ce ba ta da wani muhimmanci a gare ni.
Yanzu wannan shawaran da nake baka shine ba ta da muhimmanci?
Ƙwarai kuwa, in tana da muhimmanci faɗa min muhimmancin ta.
To shikenan. Tunda haka ka ce in dai akan wannan maganan ne na rabu da kai. Kuma in Allah ya yarda daga yau sai yau ba zan sake maka wannan magana ba, ka je ka yi duk abin da ka ga dama.
Da ka sauƙe ma kanka.
Ba maganar ina wuni ba ne Lawan. Ina ka tafi tun safe ka sa kafa ka fita daga cikin gidan nan sai yanzu ka dawo?
Baba, daman na je gidan su Ɗahiru ne.
To Lawan, bari in gaya ma gaskiya. Kaga na hana ka fita ka tafi ka ɗauke tsawon lokaci baka dawo ba sai yanzu ka dawo. To in tambaye ka tukuna, mahaifiyarka ta baka labarin abin da ake ciki?
Eh, ta mun bayani. Daman baba akwai matsala ne.
Matsalar banza, wata matsala, me matsala? To bari in gaya maka Lawan, ka ji da kunnanka. Baka isa kai mai ne mutumin banza ba a garin nan. Kai ka sa maka je maka magana da in yarinyan nan. Suna ganin mu da kima, muna ganin juna da mutunci. Kuma daga baka ce wata matsala. Matsalar wofi?
Wallahi baba, daman ni tun farko daman ban fahimci yadda abin yake ba ne. To shi sa kuma sai
To wa ya sa ka, wa ya ce ka yi? To bari in gaya maka. Lawan, ko ka ki ko ka so sai ka auri wannan yarinyar. In ya so ma in ka aure ta goma ka mutu, ka haɗu zuciya ka mutu, ina ruwana. Amma in gaya maka baka isa ba. Ni in sa abu in ce kai abu ka ce baka isa ba. Tashi ka bani wuri. Haka yaro, ni za ka mai mutum banza ka isa?
Anya ƙawata lafiya kwana biyu?
Wallahi lafiya lau. Ca ne dai in bullo yau in ganki kuma. In ji ya gida ya abubuwa.
Ai in gaya miki abu yayi kyau.
Alhamdulillah.
Sauran kuma ɗayan.
Eh to ya.
Na ce to ta wace hanya shi kuma za mu ɓullo masa?
Ai ta inda aka hauta nan ake sauka. Ai kamar yadda muka bi muka isar da wannan saƙon shi ma ɗayan haka zani.
To ai yayi daidai, to ai ni na ɗauka wata hanya za a ɗauka da ba.
A'a, ga kuma sha yanzu magani yanzu. Ma tsaya mai ta lalibe a cikin duhu. Ai nan za mu bi maza mu sake aika ba ma mu.
To wannan gaskiya ne.
Sai mu ga aiki.
Ya al'amura?
Alhamdulillah wallahi.
To madalla, madalla.
Alhamdulillah. Dama wallahi ka kuma faɗa ta zo daidai zama.
Wato Malam Tukur, wata magana ce take tafi da ni.
Na'am.
Ban sani ba ko kana da masaniya akai. Wato Malam Tukur, abin da ya kawo ni wato akan magana yaran nan ne.
Na'am. Shikenan. Dama abin da nake so ne ma in zo ranka kenan akan sa kuma Allah ya sa mun zauna yanzu kan magana.
Na ga al'amarin nasu yana ta tangal-tangal. Shi sa abin ya shigar mun duhu. Amma me kake ganin za mu yi?
Wallahi Malam Jibrin, ni kenan abin da ke damuna a raina kenan nake so in zo mu zauna tare da kai mata tattauna ta. Wato ɗa ne ka haife shi, in ka haife ɗan zamani ka haife shi baka fi halinsa ba.
Haka ne. To amma ya kake ganin za a yi?
Ai ni a tashi da na yanke Malam Jibrin, auren nan sai ya auri yarinyar nan ko yana so ko baya so sai an yi wannan auren.
A'a Malam Tukur, abin da za a yi, kurin a haƙura Allah ya ba kowa rabansa.
Dan in ba haka ba sai mu je mu shiga wani wadi daban kuma.
Kana ganin haka shine mafita? To, ba zan ƙi taka ba.
Yawwa.
Allah sa ka ne fa alheri.
Amin dan alfarma annabi. Dan saboda in ba mu yi haka ba to za mu zo abu mu fa ya dame mu.
Allah yana gaya miki to ai ke ba ma ki san cewar ma gaba ɗaya ma ni ina nan ina ta ni kaɗai na san abin da ke cikin zuciya. Allah yana gaya miki. To ni dai yanzu so ba kin ji dai abin da ke cikin zuciyata, amma ke menene ra'ayinki game da haka?
Ra'ayina shine na amince.
Ba kina nufin ki ce cewa kin amince ba wata matsala?
Ƙwarai kuwa da gaske na amince.
Kai gaskiya na matuƙar jin daɗi wallahi. Na rantse miki da Allah ina cikin farin ciki wallahi. Dan yadda kika san yau sallah wallahi kamar ranar sallah nake ji. Allah yana gaya miki. To yanzu zaki gida ko? To ni ma yanzu zan ƙarasa. Insha Allah sai dai zuwa jami'a ki.
To shikenan Allah ya kai mu gida ya.
Yawwa, a gaida gida ko? Yawwa.
Inna, kin dai ji abin da ya faru ko?
Na'am. Wai shi da kansa ya faɗi wannan magana?
Inna shi da kansa ya faɗa.
Kai, alhamdulillahi. Wallahi na ji daɗi.
Kin san wani abu?
Dama na daɗe ina jiran irin wannan ranar.
Kuma kin san wani abu?
Eh.
Ya ce mu an jima zai zo.
Ah, da wuri haka? Allah ya kawo shi lafiya.
Amin inna ta.
Bumbuɗa. Ya ta kaina Allah kai mu lokacin bikin nan kai.
Amin inna ta.
A'a. Kai, wallahi abin yayi. To fa. Ka ce ga amarya ga amarya ga amarya ‘yata ta kaina za a sha biki.
To, Talatu kai faɗa baka yi halinsa ba. Yaran zamani. Yanzu mu Allah na tuba za ki ci. Allah jigan iyayenmu. Abin da muka suka abin da suka ce mana ba mu ƙetara shi. Ba mu isa ba wallahi. Amma ƴaƴan zamani yanzu
To wai me dalilin ma da ya sa ya ce baya son ta?
to ya zan sani Talatu, ya zan sani. Ya zan sani. Amma dai ke za ki san wani abu. Tunda ke ce uwa.
Ni abu ma da yake bani mamaki. Me yasa tuntuni bai sanar mana cewa baya son ta ba? Sai da aka je gidan su yarinya na aka yi tambaya. Sannan ya dawo ya kawo mana wani zance daban.
To ai shine kada ya zama da mutuncin mu da kimar da ake gani a garin. Ban yarinyar nan muna da mutunci da shi. An zo an yi magana, an karɓi magana ta mu kuma a gaba zo ce ba ya fasa. Ai ba daidai ba ne.
Kila ba matarsa ba ce, in dai matarsa ce.
In dai matarsa ce, haka ne za a yi, gaskiya ne.
Ko yana so ko baya so ya.
To Allah shi ya san an ce matan mutum kabarinsa ko?
Gaskiya ne.
To Allah shi ne masa.
Wai anya babu wani ɓoyayyen abu cikin al'amarin nan naku?
Wai dan Allah dan Annabi Ɗahiru, me yasa a duk lokacin da na same ka na kawo maka shawara ko neman wani mafita kai ba za ka taɓa ƙarfafa mun gwiwa ba sai dai ko da yaushe ka kasara ni?
Kaga ba fa haka ba ne. Kawai ni abin da nake so shine ka je ka yi tunani. Shine kawai abin da nake so ka.
To wani tunani zan yi? Ai kafin in yanke hukunci ko kuma kafin in zo in same ka yadda na gama tunani na riga na gama yin tunanin da zan yi kafin na zo na same ka. Yau.
Kaga ni fa ba na ce maka ka fasa abin da kai shirin yi ba ne. Ni kawai abin da na faɗa maka fa shine kawai ka je fa ka yi tunani.
Shikenan na riga na gama yanke hukunci na yi kuma tunani dan Allah dan Annabi. Haba ya kamata ka ringa fahimta na dan Allah da Annabi sai ka ce wani mara hankali ko na abu.
To shi to shikenan na ji. Allah ya tabbatar da alheri.
Amin. Haba.
Mu je mu ƙarasa mu ƙarasa.
Ya dai fi. Wato bani da abin da nake buri irin ga ranar auren mu.
Ni kai na abin da na fi ɗauki kenan.
Wato ban taɓa sanin soyayya haka take da daɗi ba sai da na haɗu da ke.
Ni ka san ban taɓa soyayya ba sai a kanka. To amma wannan karan da na fara ni gani nake wanda ma baya soyayya bai san daɗin duniya kwata-kwata ba don babu abin da ya fi soyayya daɗi.
Musamman idan yayi dace da irin masoyiya irin ke da irin san da tsantsan san da ke mun.
Ya dai dace da masoyi kamar ka.
Maraice cuta larura ce, mahalicci Allah za ya yaye ta. Maraice, maraice, maraice.
Kin gane ko? Kuma tabbas na yarda da irin son da kike mun.
Za ka tabbatar da hakan ba.
Ko tsaya. Wani yanzu wannan kukan da kike yi so ke wai da ya ji ya fito ne ya zo ya dinga kama mutane da masifa, shine kika samu a gaba ke mana kuka kamar gidan mutuwa?
Inna ke kika ma kula.
Talle. Talle.
Na'am baba.
Me ya faru? Kike kuka?
Ba komai baba.
Jumai.
Na'am.
Me kika yi mata?
Ni! La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Me zan mata kuwa?
A'a.
Bawa da bakinsa ka tambaye ta, mene mata?
A'a yo ai sanin hali.
Halin me?
Halinki.
Ah, me kyau ba, ai ba abin da ni mata.
Talle.
Na'am baba.
Dago kanki kalle ni. Duk duniyar nan baki da gata da ya wuce ni. Ni ne babanki, ni ne babarki. Ni ne danginki kuma. Saboda haka gaya min me ya faru.
Baba kawai ina tuna iyayena ne.
Allahu akbar. Allah ya ji kan Malam Ilu. Allah ya masa rahama. To Talle, maimakon ki riƙa kuka sai ki yi musu addu'a Allah ya ji kansu.
Baba ina yi musu addu'a.
Kina yi?
Ina yi musu.
To Ubangiji Allah ya miki albarka.
Amin.
Ki ci gaba da addu'a Allah ya ji kansu da rahama. Wannan malam yana gaya mana ice wannan shine sadakatar jariya, ka haifi ɗa. Bayan ka mutu ka bar duniya ya riƙa tunawa da kai ya maka addu'a Allah ya ji kanka da rahama. Kin ji Talle? Allah ya miki albarka.
Amin baba.
Allah ya miki albarka. Ki ci gaba da addu'a Allah ya ji kansu. Allah ya musu rahama. Kin ji ko? Shine amma ba mutsiyata ba.
Rere. Kina tuna iyayenki Allah sarki.
Yana kuka yi addu'a Talle. In mutum mutsiyaci ne shi ko a tandun mai ka sa shi haka zai fito tas.
Ba matsiyaci ka ce, ai ba matsiyaci a nan gurin gaya maka. Ga ta nan ke tsohuwar munafuka algunguma, kin zo kin zauna ni kin ta samu a gaba kina kuka dan ya zo ya ce wani abin aka yi miki, to idan wani abin za a yi miki ya isa ya hana? Eh, wani kina tuna wai iyayenki wai ki raka su da addu'a, to raka su da addu'a. Munafuka algunguma.
Ƙarya kake ba. Na kira ka nan in gaya maka ne wannan. Ƙarya kake, baka isa ba. Ka zama da kima mu da mutunci mu. Da can wai shin tun tambaye ka. Da can da kace kana so wai wani ne yi maka tallanta. Ko kuma muka aikace maka neman ta.
Kai ma wallahi ganganci kai. Ka san cewa ba za su taɓa amincewa ba.
To dan Allah dan Annabi, Ɗahiru, a wani dalili ne zai sa su amince? Wani dalili ne?
A dalilin suna iyayenka mana.
To shikenan dan suna iyayena sai aka ce su a'a su kuntata mu, shikenan ni ban da wani yanci, shikenan sai a ta nemi haƙina.
Ka sani fa iyayenka ne, suna kuma da haƙƙi a kanka fiye da kowa fa.
Ok, suna da haƙƙi shi sa za su danne mu haƙƙin su kenan su danne. Ka taɓa jin inda aka ce cewa dan yaya ta rasu ta mutu ba za a iya auren ƙanuwarta ba?
Ba a haramta ba, amma ka sani fa ana barin halas dan kunya.
To wallahi wallahi ni dai barkaji in aka ce ba za a aura mun soyayya ba, wallahi ni na san da zan yi wallahi. Yawa.
Amma dai ina son ka sani iyaye da ka gansu abin lallaɓawa ne ko don a samu tabaraki. Ka bi su a hankali.
To lallaba lallaba goya me ban goya su zan yi a bayan dinga yawo da su ne? Wani irin lallaba ne ban yi ba? Shikenan dan shikenan suna iya sai su danne mu haƙƙina. Eh.
Ka je ka yi abin da ka ga dama.
Ba wani wannan wallahi. Haba da Allah.
Ka taimaka. Allah ya taimaka.
Wallahi ba ruwana da wani wannan wallahi tallahi, kuma ina nan kan bakana wallahi.
Shikenan. Shikenan, ni dai na faɗa maka gaskiya, iya kuma abin da zan faɗa maka.
Ni kaga tafiya ta. Eh, kaga tafiya ta.
Shikenan, Allah ba mu sa'a.
Wato soyewa ba abun da yake bani mamaki a duk lokacin da zan zauna in yi tunani irin yadda muka shaƙu lokaci ɗaya da ke.
Ni kaina abin yana bani mamaki, amma kuma ka san wani abu? Wani lokacin idan na zauna na yi tunani sai na ga ba abin mamaki ba ne duba da yanayin yadda soyayya take.
Haka ne. Sannan kuma ni karan kaina ainihin tantance irin son da nake miki sai dai in kamanta kawai.
To amma ka san wani abu? Akwai matsala fa. Saboda ka ga mutanen gari fa sun fara cece kuce a kanmu.
To su ba ban da ke da abinki me a yanzu rayuwar nan menene zaka yi wanda mutane ba za su wannan yi maka sa maka ido ko kuma su yi ta ƙorafi akan shi ba? Ta haka ni wannan bai daga cikin abin da zai ɗaga min hankali, kawai ki share su za su yi su gama kawai.
Allah ko?
Ƙwarai kuwa.
Inda zuwa.
Lafiya lau. Lafiya lau. Ke me ke anan? Me kike yi anan?
Baba, hira ya zo wajena.
Hira ya zo. Hira ya zo ko? Kai, kai.
Wato daman baba na yanke shawara.
Saurara, saurara, ba na so. Tashi kama gabanka. San ina dare maka. San ina dare ma. Yaran banza, yaran wofi. Sau nawa, sau takwas ina gaya maka turo tsofinka. Baka turo min kuwa ba sai ka zo ka.
Menene? Me? Ke da waye? Menene? Wani ne ya biyo ki? Waye ya biyo ki? Ba za ki gaya min ba?
Baba ne.
Baba? To ki shiru, ki rabu da shi. Zai zo ya same ni. Na ji dalilin da zai koro ki kina waje kina zance. Akan me? Kan menene? Ya za ka zo da bulala? Ya za ka zo da bulala kama ka dinga duka ta akan menene?
Ba na hana ta ba?
Me din?
Doka a gidan nan?
Wa?
Ni da kaina na kafa doka a gidan nan a karya miki ta.
Ah. Naji.
Okay.
To wato kai ma na tsayan tambaye ka. Kai yanzu a nufinka kar wani ya zo gurin ta zance? Idan ba a zo gurin ta zance ba, jika ta za mu sha?
Alhamdulillah, yanzu na fahimta dama da ke ake haɗa baki ana so a yi man zagon ƙasa a watsa mun gida.
Kamar yaya watsa Au, zancen ma da ake a waje?
A lalata mun zuri'a mana. Munafurci ne a irin naki. Na ce ban yadda ta na ganta da wannan yaron ba, dan me zan ganta? Ke
Da kai za a gan shi?
Jimai, wallahi baki isa ba, ƙarya kike wallahi.
To shikenan.
Ƙarya ki ta sha ƙarya, wallahi baki isa ba.
Na ji ban isa ba.
Ni ina gidan nan, ni mai gidan nan, a matsayin na mai gidan nan, wallahi baki isa ba. Da ke da ita wallahi ƙarya kuke yi.
Ha? Na ji tunda ban isa ba, ai kai za ka iya. Ko? Kuma kai kake yi ko?
Eh, da ni da ke da ita mu zuba shege ka fasa.
Dan halar sai yanka.
Eh, mu zuba Na ga inda za ku yi da ni a gidan nan.
Je zuwa. Yo yo yo, ya zami da kai? Dole ne aure za a daura maka da gidan miji.
Mai magana da kaina.
Wallahi ba za ka dinga dukan ta ba.
Sakanu.
Wallahi ba za ka dinga dukan ta ba. To a kan menene za ka dinga dukan ta? Na saki na saka maka. Kar ka ƙara dokan min ya wallahi. Ha kawai.
An da ke ta. An da ke ta. Akan gara ki zo da ita ko a gidan nan kika same ta? Akan gara kika zo da ita ko a gidan nan kika same ta?
Tsaya tukunna. Ba a kan gara na zo da ita ba, a nan gidan na same ta. Kuma da ka haifa na.
Yar waye? Yar waye?
Ƴata ce yar kashi.
A ƙarya ke, ƴata ce.
A'a, ƴata ce yar kashi.
Da kai da kaya.
Duk mallaka wuya ne, dama mana dama da kai da ita da ni.
To dole sai an bi dokata.
Duka a wannan ɗinka muke.
Wallahi sai an bi dokata dole.
To haka ne.
Mu zuba ne da
Eh, mu zuba din, mu zuba, mu zuba.
Mu zuba na ido ƙarya kuke wallahi. Ba ki saba.
Eh, na ji.
Wallahi kun yi ƙarya ku ta sha ƙarya.
Eh, ba komai, ai Allah ne mai yi. Allah ne mai yi, ba kai ne mai yi. An zo na sa wallahi na ba. Kin ga zo nan, kin ga share idan ki shiru ya ce miki, ki shiru. Ya isa, ya isa, ya isa. Kina son shi?
Ne ina son shi.
To, alhamdulillah tunda kina son shi. Ai babu wani abu da zaki zo ki zaki nema. A ce a guri na ki ce kin rasa shi, wallahi babu shi. Saboda menene? Ke kaɗai ce fa.
Kina son sa? Kina son sa?
Kwarai da gaske.
To ɗaure kayan ki gidan su. Ɗaure kayan ki tafi.
Sai ya kasa daki.
A'a, na ɗaya mata kayan ki kai ta can. Ki naɗe kayan ki ki kai musu ita can.
Ki ƙyale, ki ƙyale, ki ji ko? Babu komai, ke kaɗai Allah ya bani. Don haka kuma duk abin da na nema dan ke nake nema. Kin ji ko? Tafi ɗaki ki je ki kwance ki. Ki hau kan gado. Maza ki je ki kwanta. Hau babban gadon. Ka ɗaura mata zani da tsanani. A kan me? Gafarta boka. Ka ji matsalar ta hana mu kaiwa gaci.
Rijiya ta ba da ruwa, guga yana nema ya hana.
Wannan abu mai sauƙi ne. Idan har za mu ba ku umarni ku cika, to za mu cimma burinmu. Yanzu abu guda ɗaya nake so ku nemo mana, shi ita ce zuciyar durwan kare. Idan aka samu zuciyar durwan kare, aka haɗa da baƙin maganin da za mu bayar, a samu baƙar karya a bata, idan ta ci, shi kenan.
Boka,
Mu sai dai mu baka kuɗi. Ina muka san wani durwan kare da ba durwan kare ba.
Yawwa. Shi ne.
Kai kattan nan naka da kake da su, su za su nemo mu mu ba da kuɗi kawai shine mu burin mu ke.
An gaya miki ba ma taɓa kuɗi.
A'a, ga su
Eh, na sani.
Ba ma taɓa kuɗi.
Ba ka taɓa.
A ɗaga shimfiɗa a sa ɗan tsinke zai zo ya ɗauka.
Eh, to ya zo ya ɗauka ɗan tsinken.
na san ga su nan na sa.
To shikenan, ɗan tsinke ya huta lafiya.
Da shi ya kai ku gida a zagaye.
To.
Ni kon ɗeba kuɗi.
A'a. Wai ke kaka, sai yanzu nan dan Allah, tun safe a ce dan nan da kasuwan ma ke gaba ɗaya tun ɗazu.
Ha ba Lawan, me yasa kake min haka ne? Ni aiki na a hankali nake a nitse. Lafiya haka na ganka a fusace ka taho min?
Wallahi kaka ba lafiya ba.
To,
Wato kin san abin da ke faruwa ne?
a'a.
Kin gane akwai wata yarinya ce da na gani. Yarinyar kuma gaskiya ta kwanta mun, tana da kyau sosai. Kuma ƴar gidan manyan mutane ce da komai da komai. Amma gaskiya na kasa gane lamarin baba da inna. Sun haɗe mun kai gaba ɗaya, sun hana ni, wai lallai ba zan aure ta ba.
To ina ruwansu? Ina ruwansu? Su ba auren soyayya suka yi ba? Ko su haka aka yi musu? Ba za a baka ka zaɓi wadda kake so ba? Aiko ya zama dole a barka ka zaɓi wadda kake so. Kowace iri ce, ko aljana ce, babu ruwansu. Su za su zauna da ita, kai za ka zauna da ita. Ai ba.
Haba, ni na kasa gane musu gaskiya. Ya kamata gaskiya a duba wannan lamari fi sabilillahi. Kuma kin ga yarinyar nan fa tana da ladabi da biyayya, tana da ilimi, tana da riƙon addini.
Alhamdulillah.
Ba ta da wani matsala, kuma gidan manyan mutane ce fa.
To alhamdulillah. To ai kai da To haka kawai?
Amma haka nan su sun rufe ido fa.
To ba zai yiwu ba, ni zan gama aikin da nake zan tashi in je in same su. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Su auren dole aka yi musu? Ai auren soyayya aka yi. To ba zai yiwu ba, yanzu zan gama aikin da nake zan je in same su. A barka ka auri wadda kake so. Allah ya sa an yi asa'a, Allah ya sanya alheri.
Amin, amin.
Kuma in dai ina raye, in Allah da sai ka auri wannan yarinya.
Amin.
Ina dalili za a yi maka auren dole?
Hap, shikenan.
Ai kai namijin mace huɗu ne.
To,
In ta shigo ma inda hali ka karo, inda hali ka karo sai ta zama huɗu.
uku ma zan kawo duk da ke sai ku yi zaman ku lafiya.
To shikenan, kai min ɗakin tare a gidan.
Shikenan fa abu. Ah, ni zan koma.
Allah ya maka albarka. To ka gaishe su.
Kake manta ki zo mun dan da wannan.
To shikenan, bari in gama aikin.
To.
Yanzu zan zo.
Yawwa.
Kar ka ce musu ma ka zo nan din ba. In ma ka gaya musu me za su yi maka ko kuma me za su yi min ni.
Ba ruwana. Babu. To.
Haka kawai ba za a bar yaro ya auri wanda yake so ba. Namiji an ne masa auren dole? A bar shi zaɓi wanda yake so. Allah ya sanya alheri. Allah ya sa.